Ci gaba da wannan tone-tonen asiri da yake fitowa a wannan duniya da yau hankalin kowa an ajiye komai, Allah ya fito da wani irin babban ƙwai da ya fasa shi mai mugun wari, wanda yake ta bayyana wasu abubuwa da duniya bata san amsar su ba. Wato wata duniya ce ɓoyayya wacce take gudana, kuma ita ce take gudanar da gudanuwar wannan duniya tamu. Shine Ubangiji ya burkito ta, kuma wannan duniya ta fito fili, yanzu kowa ke kallon ta. Muhimmin labari da ya fi ɗaukar hankalin mutane a wannan lokacin, musamman yanayin yadda aka ga wato labulen Ka'aba, yadda ake amfani da shi, aka tura wa wannan hatsabibin mutum, wato Jeffrey Epstein, wanda aka tura masa har ma yake ɗinka riga da shi, kuma ake ɗinka mai suwaita da shi, da logo ɗin da komai ake saka masa, wato ya amfani da shi ya saka a jikinsa, kuma ya ci gaba da yin ɓarna da fasadin da ya saba yi tare da shi. Wannan yake nuna ba lallai ya zama shi kaɗai ne yake amfani da shi ba, wataƙila yana iya yiwuwa ya zama wani tsari ne da suke da shi ma na tsafe-tsafensu. Duk lokacin da za a wato canza wannan labule na Ka'aba, ana yankan wani abu muhimmi a ba su don su yi saɓo, saɓa wa Allah da shi. Labulen da muke ta addu'a, muke ta fatan cewa mu taɓa shi domin mu samu albarkarsa, saboda albarkar ɗakin da ke tare da shi. Kar ku manta, a jikin waɗannan zanunnuka da aka yi, ko in ce wannan zayyana da ake yi na taswira ta Ka'aba, akwai maganganu da yawa da suke nuna akwai motsi da yawa na surori da ake zanawa a fakaice na shaiɗan, ma'ana wannan ƙahon shaiɗan ɗin da sauransu, wanda aka zuƙo hoton sosai, aka zuƙo wato mahaɗa na waɗannan zanunnuka da aka zana su a jikin wato zayyanar Ka'aba, za a fito da irin waɗannan abubuwa, kuma ya zama cewa ana ɗaukar wannan wato yanki ana miƙa shi wurin da ake nan muke ganin cewa cibiyar ta'addanci da kuma cibiyar baɗala ta duniya. Duk wani kalar saɓo da ake shan jinin al'umma, ake soya jinayen ɗan adam, yara ƙananu ake tsotse jinayensu, ana farfesunsu ana ci, bayan lalata su da ake yi da irin mummunar ɓarnar da take gudana wacce ta wuce duka yadda tunanin ɗan adam zai iya tunawa. Amma a ce ana samun wato irin waɗannan labulaye suna fita suna shiga irin waɗannan hannaye, to alami ne muhimmi da yake nuna lallai akwai mummunar damuwa, kuma akwai wani irin abu mummuna da yake faruwa a cikin wannan sha'ani na waɗannan mutane. Ina son ƙara tabbatar muku da cewa abubuwa da suke ta fitowa na cewa tsaro da kuma gudanarwa al'amura da suka shafi wannan addini namu, wallahi tallahi, ko mutum ya ƙi, ko ya so, ko ya fahimta ko bai fahimta ba, da hannun waɗannan Yahudawan a ciki, kuma su suke tsara mana waɗannan abubuwa da yadda muke bin su, mu kuma muna ganin kamar Allah muke bi. Muna wato an mamaye kusan komai namu. In aka duba waccan hasumiya ta Ka'aba, an cire wannan abu da aka sani na alami na musulunci, an ɗora ƙahon shaiɗan a can sama, ƙasa kuma an rubuta Allahu. Mu kuma nan muna Allahu akbar. Abin da suke nufi shine ash-shaytanu akbaru min Allahi, ma'ana shaiɗan ya fi Allah girma, shaiɗan shine mafi girma. Abin da suke son su bayyana mana kenan a wancan hasumiya kenan. A nan kuma jikin Ka'aba an zo ana zazzana wasu abubuwa a fakaice, ana rubuta wato hoton sura shaiɗan, kuma an gama ana yankar wannan labule nata, wato kiswa kenan na Ka'aba, ana yanka ana miƙawa wato mafiya fajirci a cikin halitta, ana miƙa musu suna ɗinka riga da shi. Kai ka san akwai abin da ake yi, kai ka san akwai ɓarnar da ake yi, kai ka san akwai wato wani sirri da suke zuƙa suke samu daga gare ta akan wannan al'amari. Su cire wannan riga, su yanka ta, su yi riguna da ita, su kuma koma su ci gaba da saɓon Allah akan wannan rigar da suke yi. Wannan abu ne muhimmi da ya kamata musulmi su san cewa su waye suke jagorantar wannan ƙasa da suke, wato da take jagorantar wannan ƙasa, kuma take shirya ƙa'idoji na yadda za a yi a kula da waɗannan ɗakunan namu masu alfarma, masu albarka. Saboda haka abubuwa dai muhimmai da ya kamata musulmi su ƙara sani shine Allah ne yake wannan aiki na tona asiri, kuma ɗaya ne daga cikin wani alami, wani babban fuka-fuki.
Na shekara ta 2026, wanda tun kan shigowa ta muka ba da labarin cewa lallai akwai tonon asiri da zai fito, akwai abubuwa muhimmai, Allah zai tona asiri, munanan tonon asiri wanda za su ta fitowa, al'umma suna ganin su kuma suna fahimtar yadda suke. Ibadunmu da yawa an sa shaidanci a ciki, an sa abubuwa da yawa a ciki. Dai jama'a su kula, su kuma ƙara kula, su ƙara kula, domin duniyarmu da kuma abubuwan da yake cikin rayuwarmu na addini, wallahi Yahudawa sun zuba hannayensu a ciki. Jama'a, sai mun yi ƙoƙari, mun yi da gaske, sannan mu ƙwaci kanmu, sannan mu fahimci yadda al'amuranmu suke tafiya. Wayannan sabbin al'amura da ake shigo mana da su da matsayin ci gaba a addini da su al'amura, akwai wato kitimurmurar shaidanu da kuma ƙoƙarin saka mana shaidanci a cikin addini, kuma mu kalle shi a matsayin addini mu ci gaba da yi. Abubuwa da yawa na ibada in muka biyo su, da alami na addini a yau muka biyo su, za mu ga in ka juya su za ka fahimci yadda abubuwan suke tafiya. An riga an shigar da bautar shaidan a ciki, a cikin abin da muke kira bautar Allah. Saboda haka lokaci ne da ya kamata kowa ya mai da hankali kan waɗannan rahotanni idan ya kula ma da me aka zuba masa a cikin addininsa, domin ba abin da babu. Sha'anin lafiya akwai shi, sha'anin tsaro akwai shi, sha'anin addini akwai shi, sha'anin tattalin arziki akwai shi, sha'anin kowane abubuwa da yawa. A wannan Jeffrey Epstein din ba abin da bai taba ba, ba wani ɓangare da bai taɓo ba, kuma babu wani yanki, babu wani azzalumi na duniya wanda ya kai ya kawo da sunansu bai shiga cikin wannan gurare ba. Saboda haka abubuwa dai muna ta nazari a hankali a hankali, za mu riƙa ba da update na irin abubuwan da suke faruwa. A wayannan dai abubuwa ne na emergency da ya kamata mu dan warware, saboda yaduwar da abubuwa suke ta yi, kada mutane su fahimci abubuwa yadda suke ba daidai ba. Allah Subhanahu wata'ala ya ba mu dacewa, ya kuma ba mu haske da za mu bi shi dan ya kai mai zuwa ga dacewarsa. Wannan kuma rahoto ne shi ma mun duba a hankali za mu ga wato ƙasar Rasha tuni ma kafin wannan abu ya faru ta yi banning sha'anin shatanism, duk wani abu da ya shafi shatanism, a sha'anin bautar shaidan, saboda fahimtar da abubuwan suka yi, sun yi banning ɗin shi. Duk wani abu da yake da alaka ko logo ko wani zane ko wani abu da yake da alaka da tasirin shaidan da kuma ruhaniyarsa, to sun yi banning. Saboda haka duk abin da suka gani da ya shafi wannan da yake sun sani, to za su hana, sun yi banning, kuma laifi ne duk wanda ya hulɗa da shi. Saboda haka su za ta samu zaman lafiya, saboda babu loguna na shaidanu, babu abubuwa da yake nuna shaidan yana da tasiri a cikin ƙasar Rasha irin yadda ake tunani. Kuma wannan shine abin da ya kamata a yi shi a ko'ina a duniya, domin in dai akwai irin waɗannan logos ɗin, akwai irin waɗannan alamu ɗin, akwai irin waɗannan abubuwan, to shaidan yana tare da tasirinsa, kuma zai ci gaba da lalata wato al'amura da yawa, kuma zai ci gaba da haifar da mummunar haɗari ga al'ummar wannan yanki, matsaloli daban-daban, irin kashe-kashen rayuka ba a san kansu ba, a san ta inda suka bullo ba, a rasa ma abin me yasa ya faru, ka rasa ma irin hujja za ka kafa akan abin, amma kai ta gani kawai ana ta kashewa, ana ta kashewa, ana ta kashewa, zubar da jini, zubar da jini, zubar da jini. Duka wannan zance ne, harkar shaidanu ce. In kuka duba a Epstein ɗin nan, zance ake ta kawai kashe mutane, a kashe mutane, a yi fyaɗe, a yi kaza, a dai kashe kawai, a zubar da jini. Sannan kuka ɗauko aƙidu na addini sabbi da suke maganar a kashe, a kashe, a kashe, a kashe. Duk in kun duba ƙarshe magana me? Shedan da ake so a bawa jini, shedan ake son a bawa jini, ya zubar da jini, a zubar da jini kawai. Saboda haka mun taho abin a hankali a hankali muka biyo su, za mu ga suna da linking, akwai linking, dole akwai mahaɗa, akwai gaba da za mu haɗa da ita. In tafiya zai tafiya, da kanmu za mu fahimci cewa wannan kaza din iya da alaka da kaza, wannan kaza din iya da alaka kaza. Mu tafi a hankali jama'a, za mu ta zuwa da abubuwa, muna ta fito da su a hankali a hankali, har sai mun je wannan gurin kowa sai ya gane shedan yake bautawa, wannan sai ya gane Allah yake bautawa, wannan sai ya gane shedan yake bautawa. Alfarma Annabi sallallahu alaihi wasallama, Allah zai kama lokacin, sai dai mutum ya bata ala basiratin, ya san batacce ne shi, kuma ya yarda bataccen ne shi, kuma ya yarda ya tafi batan, shikenan. Wannan ho baka da yadda zaka yi wannan, baka da Allah ne ke da hurumin ya ce wane shirya, wane kuma kai shirya. Wanda Allah ya shiryar shine shiryayye, wanda Allah kuma ya batar, to ba yadda za a yi wani ya iya wato kira shi zuwa tafarki madaidaici.